Darasi, darasi, darasi. Na ɗau darasi tun farkon rayuwata, kuma na yi karatun ta nasu don canza gidata.
Eddie Music Studio.
Allah sarki, duniya labari. A karatun farko mai darasi mai tarihi. Ni a tunani na ilimi na zai zama jari. Na tsaro komai, na zata zan kai labari. Allah mai iko, shi ko ya gama nashi tsari. A cikin rayuwata dole sai an ɗauke darasi. Mai nema tashi sai dan neman naka. Rayuwar nan kwai darasi a cikin ta kamar haka. Na sani da mai haƙuri zai girba abin da ya shuka. A sannu a sannu har wata rana a yi masa barka. Ba Allah ba, wane ne zai baka yananka? Tun farkon rayuwa ta har ƙarshen ta darasi. Ni burina in zan mai kishi, kuma yardar Allah na same shi. Ya gama mini komai na roke shi. Na samu abin da na so domin shi. Sannan na ɗauki darasi a rayuwar marasa kishi. Ko an taɓa addini bai zame masu darasi. Mace ‘yar uwar mace, rayuwar ku ta mace. Ki zama mai hankali ‘yar uwata, kar ki haukace. Duba sana'a ake yayi yanzu, ba cece kuce. Mai da hankali wata ke uwar yara ce. Duba halin da mata ke shiga wannan lokaci. Baki ɗau darasi ba, yanzu yaushe zaki? Ah, ah. Ko a cikin siyasar mu da akwai darasi. Ko a cikin siyasar mu mu duba da akwai darasi. Wasu 'yan siyasar mu ba sa kishi ne za mu ci za mu sha, su burin su zaɓe zo. Ko a wannan akwai darasi. Ni na ɗauki darasi. Ni ma na ɗauki darasi. Ni na karo darasi. Ni ma na karo darasi.
Eddie Music Studio.
Allah sarki, duniya labari. A karatun farko na yi darasi mai tarihi. Ni a tunani na ilimi na zai zama jari. Na tsaro komai, na zata zan kai labari. Allah mai iko, shi ko ya gama nashi tsari. A cikin rayuwata dole sai an ɗauke darasi.
Baby. Wallahi tallahi baby, wannan ba son ki yake ba. Wallahi ba ƙaunar ki yake ba. Ni ne nake son ki so na gaskiya da gaskiya. Dan Allah baby, ki haƙuri, ki dawo, ki dawo gare ni dan Allah, ki zo. Wallahi tallahi na shirya zan aure ki dan Allah baby. Baby. Baby, ni nake son ki fa. Ki tana mana. Ba baby. Eh?
Me kuke jira da shi?
Baby.
Darasi.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.
Wallahi Kebi, yarinyar nan dole sai mun haƙura da ita. Tunda kaga yanzu haka aure ta yi. Ba zai yi a ce kullum akan yarinyar nan kai ka daga wannan masifa sai wannan ka riƙa faɗawa ba. Yanzu ka dube ka, tunda ka zo asibitin nan, wa ya zo gurinka? Ba wanda ya zo. Duk wanda ya kamata su baka shawara sun gaya maka, ka ƙi ji. Bai kamata fa, ya kamata ka haƙura mu ɗau abu mu yi facing abin da yake reality. Mata ne ga su nan a gari 'yan gaske malam. Sai ka zaɓi wata, me a ciki? Ka gani, yanzu ka duba duk irin son da mama take maka, amma ita kanta abin nan yana damunta, ba ta jin daɗi. Haba dan Allah.
Yanzu ina bebin take?
Na nan mutumin banza ne. Amma alaikum salam. Amma yawo sannu.
Ku je ku karɓi magungunan ku, ku biya a kanta, an sallame ku.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
So, na kira ku ne ba don komai ba illa akwai 'yan ayyuka da muke so ku yi mana. Duba da ganin cewa zaɓe ya karatu. Na farko tukuna gina. A je a samu a sayi kayan caji a sha. Ranar zaɓe ko kuma ana kashe garin za a yi zaɓe, zan turo maka kuɗi kimanin naira miliyan 10. Ka sami yaranka ka tattara su saboda za su yi wani aiki da ni. Abin da muke so shine a tura su polling unit daban-daban. Duk inda suka ga alamun cewa ba mu da nasara, to su tarwatsa gurin, su haɗa rigima ko su yi ƙone-ƙone ko kuma a fasa akwati ko a kwashe ma akwatin gaba ɗaya a gurin. Amma dai a tarwatsa mutane in dai ba ma nasara a gurin.
Shikenan, an gama. Ai wannan ƙaramin aiki ne, ranka ya daɗe.
Ko kuma abin da nake so da ku, akwai gana wasu da za a kawo yanzu. Kuɗi ne a ciki. Kowanne daga cikin ku zai ɗauki miliyan 30 30 da yake kuna da mabiya da yawa. Aikin da nake so ku yi min aiki ne mai sauƙi, ba sai kun sha wahala ba.
Ku tabbatar da cewa kun raba kan al'umma, wato 'yan ɓangaren addinin Kirista da kuma addinin Islama. Ku raba kansu, ku tabbatar da cewa an kasa samun daidaito, balle ma har su iya haɗa kai su zaɓi mutum ɗaya. To ni idan kuka yi min wannan, kun gama komai. Idan kuma kuka ga cewa ma abin ba zai yi ba, ku haddasa fitinar da za a iya zubar da jini ma, ba damuwa. Duk abin da kuke buƙatar a yi muku bayan wannan ma za a iya yi.
To, gaskiya da mun san wannan shine dalilin kiran da ka kira mu, da ba mu zo ba. Mu malamai na addini ne, ba na siyasa ba ne. Yanzu wannan kiran da ka yi mana, gaskiya ka ci mutuncinmu. A ƙarshe ina yi muku bishara, ku ji tsoron Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu fa yanzu zaman lafiya muka zaba. Ka jin da kyau abinda zan gaya maka. Da yardar Allah subhanahu wataala ba za ku yi nasara, Allah ba zai ba ku nasara ku cimma burinku na tashin hankali ba, ta zubar da jini, ba za ku yi nasara ba insha Allah.
Malam, ko dai kuɗin nan ya muku kaɗan ne? Idan kuɗin nan ya muku kaɗan, za mu ƙara muku miliyan 20 20. Sannan ko da wani abu ya je ya zo, za mu ɗauke ku da ku da iyalanku, fitar da ku daga ƙasar nan. Kai malam, za mu kai ka Saudiya da kai da yaranka. Sannan kai kuma fasto, za mu kai ka Israel, sai ku zauna da kai da iyalanka. Haka ko da wani abu ya zo, ba abin da zai faru, kun ga ba nan. Ko ya kuka gani?
Oh, domin kun san ba kun ci zabe ba, shine suna kuna so ku kawo damuwa a ƙasar to ku samu ku ci zabe, to wannan ba zai yiwu ba.
To kai yanzu wa ya gaya ma ana zaɓe a ƙasar nan yanzu?
Ku ji tsoron Allah. Gaskiya ba farko ake tsoro ba, amma ƙarshen ta ne.
Bari in gaya muku wani abu da ba ku sani ba. Idan fa wa'azi nake so in saurara, na san inda zan je in saurari wa'azin. Ko kuma na san tashar da zan kama in ji da abin da ya kamata in ji. Ni kiran ku ne nan gurin don ku yi min aiki, ba wani abu.
Mu dai musulmai da kiristoci na ƙasar nan mun zaɓi zaman lafiya, ba za mu yarda ku yi so ba.
Ko da ke dama shi matsiyaci haka yake. Ko ɗaukar sa kai ka jefa shi a cikin man gyaɗa, ina tabbatar maka da cewa abinci zai fito.
Wasu.
Kai, ko ba ku zauna, ko ba ku zauna, ina za ku? Kun gama jin sirrin namu za ku. Ko ba ku zauna, zauna mana su. Zauna! You sit down. Sit down here!
Wannan akwai darasi da akwai darasi ko a cikin siyasar mu maduba da akwai darasi. Wasu 'yan siyasar mu ba sa kishi. Darasi, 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 darasi. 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 Darasi, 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 Mai nema tashi tsaye dan neman naka rayuwa.
Malam, me haka ne? Ya ka zo kan hanya ka tsaya, ba ka gani ne?
Ya haƙuri, ya haƙuri. Wallahi ban san sanda ni ma na shiga ba wallahi.
Ya kamata ku riƙa duba titi, irin wanda suka jawo mutane asara.
Kai haƙuri, kai haƙuri dan Allah.
Bawan Allah, lafiya kuwa?
Wallahi ranka dai, ni ma ban san sanda na shigo hanyar ba wallahi.
Ah, to kai akwai abin da ke damun ka ne?
Abubuwa ne wallahi sun yawa a kaina wallahi.
Barista, ƙyale shi. Ah, taso zo.
Mai nema tashi tsaye dan neman naka.
Ga kati nan. Idan kana da wata matsala ka same ni.
Na sani duka mai haƙuri zai girba abin da ya shuka. A sannu a sannu har wata rana a yi masa barka. Ba Allah ba wane ne zai baka yaninka. Tun farkon rayuwa ta har ƙarshen ta darasi ne.
Kina ji na? Duk abin da kuke so ku karɓa ku ci, ina nan zan biya komai. Duk abin da za ku ci ku ci. Kun gane ai, akwai kuɗi, na zo da kuɗi. Eh.
Gaskiya mun gode, Alhaji Kabiru. Ni ban taɓa ganin mutumin kirki irin ka mai kyauta, mai alheri irin ka ba. Mun gode sosai fa.
Baby, ki gaya musu duk abin da za su ci su ci. In ma za su yi take ne su tafi da shi, su yi, akwai kuɗi zan biya. Allah. Rike wannan. Ke ma riƙe wannan.
Gaskiya baby, ban san me zan ce maka ba. Yadda kake fitar da ni a cikin ƙawaye na kunya haka?
Baby, ai kuɗi na naki ne, da na ajiye ɗiba kawai ki kashe ki ta ci kawai. Ba komai.
Kun san me? Gaskiya fa ni ko? Soyayyan ku yana burge ni yadda Kabiru yake son ki.
Ki gyara kalamanki. Muke son juna ko kuma yake so na?
A mai da wukar, ni ba haka nake nufi ba. Ki yi haƙuri.
Haka abin yake.
To kun ga, mu ku tashi mu tafi ko?
Eh, baby, me akai? Ai ba ai komai ba. Kifi ko kuka gama ci ba. Ku bari a kawo kaji, a kawo toki, sai kun ci kuɗi yau, sai zo nake ni ku ci kuɗi na.
Oh, wow, gaskiya mun gode sosai.
Wata, ka kawo kajin nan.
Darasi, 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 darasi.
Alhaji, ga wani Alhaji wani yana kiran wayanka, ko an daga ne?
A'a.
Ko an amsa ne?
Nake daga, nake daga. Ba ni, ba ni ba. Alhaji, akwai ƙura fa. Harkokinmu suna neman su lallace gaba da baya. To Alhaji, ya kamata mu san abin yi fa.
Alhaji, kana gida ne?
Eh, ina gida tare da iyalina.
Alhaji, don Allah ka zo, ina son ganin ka.
Idan fa muka yi sake gwamnati ta ɓata mana harkokin kasuwancin mu, mun shiga uku. To Alhaji, Ya zama dole fa mu ɗauki mataki na gaggawa. Ko ba haka ba, Alhaji? Ai garin nan dole zan taho. Amma kafin zuwa, Alhaji, abokanan mitin ɗin namu sai ka kira su mu haɗu don mu fara tattauna matsaloli don kar gwamnati su jawo mana asara.
To sai ka zo.
In ban da neman tashin hankali, mutum ina zaman sa da iyalinsa a gida, haka kawai gwamnati za zo su kwashe mana kaya a kamfani.
Alhaji, yanzu fita za ka yi ka bani bayan mun yi alkawari da kai yau hira za mu yi da kai yau lokaci?
Ba ki ga asarar take tunkaro mu ga danganan ba? Ki haƙuri, idan na dawo ai ta muna na ai.
To shikenan, ƙarfe nawa za ka dawo?
Kin san kuma abu na mitin, ai ba zan san lokacin da zan dawo. Ni dai na miki alƙawari zan dawo da wuri.
To shikenan, ni tare za a tafi da ni yau.
Haba masoyiyata, haba hajiya.
To shikenan. Ka riƙe maka ka sa babbar riga.
To shi.
Ni burina in zan mai kishi, kuma yardar Allah na same shi. Ya gama mini komai na roƙe shi. Na samu abin da na so domin shi. Sannan na ɗauki
Sai sai ma na mana hutu tukuna.
Rayuwar marasa kishi, ko an taɓa addini bai.
To shikenan. Eh, sai na dawo.
Mace ƴar uwar mace, rayuwar kwata mace.
Allah ya tsare min gabanka da bayanka. Allah ya tsare min imaninka, mijina.
Mini komai na roƙe shi. Na samu abin da na so domin shi. Sannan na ɗauke darasi a rayuwar marasa kishi, ko an taɓa addini bai zame masu darasi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na zo ganin Alhaji Audu Maye ne.
Wai kai wani ɗin daƙiƙi ne, karfa, an gaya ma Alhaji ƙaramin mutum ne, ka ce ka zo ganin Alhaji?
Ka rena ni ne? I am degree holder, barin gaya maka. Digiri ne da ni. Zaka rena ni?
To digirin ka na banza? Ni da bai komai ba, ko firamare bai ba, gashi ana biya duk wata, kai fa.
To ba zan bar nan ba har sai na ga Alhaji, zan bar nan wajen.
Wai kai malam, nan gidan ubanka ne?
A kai gidan na ubanka ne?
Ai in baka bar nan ba, ina fata fata kai.
Kai fata fata da ni, sai ka ce ka samu wani fata zaka je me.
A ci da yare? To ka duba wannan karfan ne wai zo ganin Alhaji. Da ganin sa ka san wannan masu garkuwa da mutane ne.
Ina zuwa. Allah bai lafiya?
Assalamu alaikum.
Me ke tafe da kai to?
Kana ji ko? Wannan gayan digiri ne da ni, amma yana so ya wulakanta ni. Ka gane ko? Ni na zo ganin Alhaji ne.
Ya san da zuwanka ne?
Kwarai kuwa, tun daga kati ma da ya bani shine tabbacin an gayyace ni.
Duba gani, wannan na ganin ƙarya ne.
Ina zuwa.
Na gode.
Sai mu gani ai.
Kuma insha Allahu labari sai ta maimaita kanta in Allah ya yarda. Ni ɗin nan na zo he na maka wanka da kuɗi a wannan gate ɗin.
Wai ka duba mutumin da bai karya ba, ko shi ne zai mun wanka da kuɗi. Ka jibe ka ba.
Ni ne ban karyan ba.
Akwai wani ya zo yana neman ka.
Okay.
Ga ma complimentary card ɗinka da kace wai da hannunka ka ba.
An yi haka. Ya shigo da shi dai a gaggauce, mai magana ko?
To ba da.
Ai wata ranar Allah ya sai tarihi ta maimaita kanta.
Za ta maimaita.
Za ka gani. Ai kaga irin ta ai tun yanzu.
A wallahi kai sa, wallahi da na fata fata kai. Dan bola kai, kun kashe zuciyar ku kai.
Mafi yawan 'yan siyasar mahalayyarsu ba abin koyi ba. Wasunsu sun bar Allah sun
Ya baka ya aka yi? Da fatan dai lafiya ko?
Akwai matsala babba ma. Kamar yadda ka umarce ni ne ka ce idan ina da wata matsala in zo in same ka, shine na zo.
To ya aka yi, aiki kake so a baka ko koya? In aiki kake so a wani ministry ko wani abu sai ka gaya min.
A ranka daɗe, ina so ne in zama kamar ka, in zama hamshakin mai kuɗi, kuma in zama mai faɗa a jini ma.
Yaro, zama kamar ni gaskiya ba abu ne mai sauƙi. Duk mutumin da kaga ya zama kamar ni yana kan irin matsayin da nake, to ina tabbatar maka da cewa jarumi ne kuma jajirtacce, sannan baya jin tsoro.
Ranka daɗe, wallahi ni duk abin da ka sa ni zan iya yi, in dai buƙata ta za ta biya zan zama kamar ka, saboda ni na ƙuna, wallahi wuta baya bani tsoro yanzu.
Na lura cewa duk bayanin da zan yi ba za ka fahimta ba, amma ya kamata a ce na ganar da kai. Ka san wani abu? Daga lokacin da na fara ganin ka, sai na ji na haɗu da kai, sannan kuma na lura cewa kai mai ilimi ne, kana da nutsuwa. Matasa irin ku kuma kamata ya ce ana ba ku goyon baya, ana ba ku ƙwarin gwiwa akan duk abin da kuke so ku yi. Barista.
Ranka ya daɗe.
Ina ga za ku jira mu, za mu shiga cikin magana da shi. Domin a tafiyar muna buƙatar matasa irin ku, saboda tafiyar ta ci gaba. Bismillah, mu shiga.
Darasi, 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 darasi.
Baby Samira, ya kai?
Wallahi Alhaji ba kuma, kawai dama ina so na ganka ne.
To gani, sai kuma me?
Da na ganka sai na ji daɗi a raina.
Baby Samira.
Alhaji.
Na faɗa miki idan ina gida ki daina kira na a waya. Ko so kike kare ya kashe ragon layya ne?
Alhaji, ni ce karan?
Lalle hakan ya tabbatar da cewa ba ka ƙaunata.
Babu ni Hausa nake miki, shikenan ya isa.
Ba wani nan, kawai dai kana so ka faɗa min ka fi son wannan matar taka tsohuwar guzuma.
Ba zan lamunci ki zagi iyalina ba. Kawai dan muna rayuwar bariki da ke. Matata ita ce uwar ƴaƴana, ita ce mutuncina, kuma rufin asirina. Duk da ina cin amanarta, ba zan bari wani ya ci mutuncinta ba.
Alhaji, ai ni ma kishi ne yasa na faɗa haka, kuma dan ina ƙaunar ka ne.
Ƙarya kike yi. Matata ce kaɗai take so na saboda Allah, ke kuɗi na kike so. Matata da ni kaɗai take tarayya. Ke kuma ba adadi, taxi no garage.
Alhaji, ba haka bane ba, maganganunka ne suke nema su zubar min da mutunci na.
Mutunci? Kina da shi ne? Idan kina so ki ci gaba da morata, ki fita sabgan matata. Wannan wajen no go area ne. You understand?
Alhaji, ina za ka je?
Darasi, darasi.
Ga abincin.
Za mu ci abincin ku na haram. Da mu ci abincin ku, mu kuma yadda da mummunan nufin ku akan jama'ar mu, ai goma mu mutu.
Idan ba ku ci talaluma ba, mun san yadda za mu yi mu sa ku ku ci dan dole. Sannan ku sani, ƙin cin wannan abincin ba zai hana mu aiwatar da mummunan ƙudurinmu a kanku ba. Bugu da ƙari, idan kuka ƙi ci kuka mutu, sai mu ɗauki gawar malam mu kai cikin 'yan uwansa musulmi. Sannan mu yada propaganda kan cewa Kiristoci ku kuka kashe shi. Sannan kai fasto, mu ɗauki gawarka mu kai cikin 'yan uwanku Kiristoci, mu ce musulmi ne suka ɗauki fansar abin da kuka yi wa malam. Kenan idan kuna raye kuna da amfani a gurinmu, haka zalika idan kun mutu still kuna da amfani a gurinmu. Don haka dabara ta rage ga mai shiga rijiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bar Allah sun kama boka.
La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Amma dai yan siyasa irin ku ba ku da imani, ba kwa tunanin halin da talakawa za su shiga bisa ga ƙudurinku na aiwatar da wani mummunar aniya taku. To insha Allah ba za ku yi nasara ba.
Ku kuka san al'umma har kuka damu da ita. Mu akan cimma ƙudurinmu babu abin da ba za mu iya yi ba. Mulkin kawai. In order to achieve our goal, we can do anything. When I say anything, I mean anything.
Ubangiji ba zai bar ku ku iza wannan mummuna nufin da kuke da shi ba akan jama'ar mu.
Kaga Kabiru, wato shi kuɗi da kake gani, hanyoyin samunsa suna da yawa. Ya rage wa ɗan adam ya zaɓi hanyar da yake ganin ita ce tafi dacewa ya samu shi. Lokacin da ka ce min akwai matsala, na ɗauka za ka gaya min kawai kuɗi kake buƙata in baka kuɗi ka je ka yi maganin matsalolinka. Amma abin mamaki sai na ji ka ce wai kana so ka zama hamshaƙin mai kuɗi kamar ni. To fa zaman hamshaƙin mai kuɗi kamar ni ba abu ne mai sauƙi. Gaskiya akwai haɗari a ciki. Saboda haka ka je ka sake tunani. In ka gama shawara sai ka zo ka same ni.
Wallahi ranka daɗe, ba abin da ba zan iya yi ba in dai zan zama kamar ka. In so samu ma in fi ka. Saboda a ƙasar nan in baka da kuɗi, kare ma ya fi ka mutunci. Shi yasa sanadiyar haka ma na rasa abin da na fi so a duniyan nan.
Shi kuɗi irin nawa, ko kuma in ce irin namu hamshaƙan masu kuɗi, shi ake cewa kuɗin da aka kira shi kuma ya amsa kiran ya zo. Ka gane ai? Wato kuɗi ne wanda ba ta hanya ta irin kasuwanci ko kuma wata cinikayya ko ka buɗe wani shago ko ka yi business ake samu ba. Kuɗi ne wanda Hanyar samunsa ba ta duniyar zahiri ba ne, ta duniyar baɗini ake bi a same shi.
A ban gane ba, ranka daɗe.
To, abin da ke so ka gane shine, idan har kana so ka bi wannan hanyar ka samu kuɗi, sai ka sauka daga shoulder.
Har yanzu dai ranka daɗe ban fahimta ba wallahi.
Darasi, darasi.
Abin da nake nufi shine, idan har kana so ka samu kuɗi ta wannan hanyar, sai ka kauce wa hanya, za ka iya kashe mutum.
Eh?
Darasi, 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 darasi.
Na ɗau darasi tun farkon rayuwata, kuma na yi karatun ta na don canza gidata.
Eddie Music Studio.
Allah sarki duniya labari, a karatun farko ni darasi mai tari, ni a tunanina ilimina zai zama jari, na tsaro komai na zata zan kai labari. Allah mai iko shi ko ya gama nashi tsari, a cikin rayuwata dole sai an ɗauki darasi. Mai nema tashi sai dan neman naka, rayuwar nan kwai darasi a cikin ta kamar haka. Na sani daga mai haƙuri zai girba abin da ya shuka, a sannu a sannu har wata rana a yi masa barka. Ba Allah ba wane ne zai baka ninka, tun farkon rayuwa ta har ƙarshen ta darasi. Ni burina in zan mai kishi, kuma yardar Allah na same shi. Ya gama mini komai na roƙe shi, na samu abin da na so domin shi. Sannan na ɗauki darasi a rayuwar marasa kishi, ko an taɓa addini bai zame masu darasi. Mace ‘yar uwar mace, rayuwar wata mace, ki zama mai hankali ‘yar uwata, kar ki haukace. Duba sana'a ake yayi yanzu ba cece kuce. Mai da hankali wata ranke uwar yara ce. Duba halin da mata ke shiga wannan lokaci. Baki ɗau darasi ba yanzu yaushe zaki? Ko a cikin siyasar mu da akwai darasi, ko a cikin siyasar mu maduba da akwai darasi. Wasu 'yan siyasar mu ba sa kishin mai za mu ci za mu sha, su burin su zaɓe ya zo, ko a wannan akwai darasi. Ni na ɗauki darasi, ma na ɗauki darasi, ni na ƙaro darasi, ni ma na ƙaro darasi. Na ɗau darasi tun farkon rayuwata, kuma na yi karatun ta na don canza gidata.
Eddie Music Studio.
So